Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, saƙon gaggawa zuwa ga mutanen Najeriya da kuma Nijar akan maganganun juyin mulki da ake shirin yi wa shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. Kamar yadda yanzu haka mai sauraro ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji wani saƙon gaggawa wanda ya kamata duk wani ɗan Najeriya ya tsaya ya saurara a dangane da batun juyin mulkin da ake shirin yi wa shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu, da kuma wata magana da ta ɓullo daga ƙasar Nijar bayan cire takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ta yi musu. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, saƙon gaggawa zuwa ga duk wani ɗan Najeriya a dangane da maganganun da ake na cewa za a yi wa shugaban ƙasar Najeriya juyin mulki wato Bola Ahmed Tinubu sakamakon abubuwan da suke faruwa. A jiya ne dai aka fara yamaɗiɗi a kan cewa sojoji za su yi wa shugaban ƙasar Najeriya juyin mulki ganin yadda ya kasa riƙe ƙasar Najeriya. Domin kuwa wasu da yawa sun bayyana cewa juyin mulkin da za a yi ne kamar na Nijar, inda idan ba za ku manta ba sojoji ne suka hamɓarar da mulkin farar hula suka karɓa, kamar yadda yanzu haka shi ma a yanzu haka an bayyana cewa za a yi wa shugaban ƙasar Najeriya. A yanzu haka mai sauraro ga wannan cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin za ka ji wasu abubuwa a dangane da batun Najeriya da kuma juyin mulkin. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Alaikum yan uwa masu tarin albarka, barkanmu da Juma'a, al'umman musulmi gaba ɗaya ina muku fatan alkhairi da fatan kowa ya Juma'a lafiya. Iyayenmu, kakanninmu, yayyinmu, ƙanninmu, muna muku fatan alheri na gida da na waje. Magana da zan yau akan Christopher Musa. Ko in bari ma da in ce Christopher, ai kai ba Musa kace ba, Christopher kace. Christopher kalkamance kai ne jiya 'yan Nijar kun san suwa suka ƙara jefa Bazoum cikin matsala da bala'i. Ƙungiyar ECOWAS da Faransa. Ku Christopher Musa, ai mu hari ku mun riga mun gane cewa ku Christopher da ECOWAS da Tunu da Tugunu ba Afirka kuke wa aiki ba, Faransa da Turai kuke wa aiki. Yo ai 'yan ta'adda za ku nema, 'yan fashin mulki da bindiga, 'yan juyin mulki, al'ula wa tara za ku kama. Ku je ku duba a cikin dokar ku ta kafirci kun ce wanda ya manda uku kuskure ne, a sama yake. Macky Sall gatan ya yi juyin mulkin ba mu ji ba kun yi magana. Kuma kai Christopher, saƙon da zan ajiye maka Christopher, ka san da sanin cewa mu 'yan Niger ɗiya ne. Kamar yadda manyan mu suka huto suka yi kira suka ce mu ɗiya ne, abu ɗaya ne a duniya, ta mutuwa ce kuka ban tsore da ita, mun riga mun ganta. Kai da kata hafsan soja, kai na ga makamin da baka gani ba, na riƙe da hannuna makamin da haka mutu kai baka riƙe shi ba. Sojan banza wanda gara salati ma da kai. Na rantse da Allah, na rantse da billahi lazi da hannun wannan nauga su, na dawo makamin da kai baka dawo ba, kuma haka mutu baka dawo irin shi, ƙarya kake. An halba makamin da a gabana wanda ɗaki yake baini, gilashi yake zubawa daga kan baini, ƙasa za ka ji ta cira ɗaki. Yanzu haka a Sabaha akwai inda aka yi halbi yana nan ɗakin ɗan uwan ɗakin ya dare gida biyu, sai leda kawai aka sa ake kwana. Sojan ƙarya wai hada cewa wai yanzu ai Mali da Nijar da Burkina ai ƴan uwa ne, makwabta ne. Kai mu ba ƴan uwanka ba ne, ƴan uwanmu a Najeriya. Ai Baba Tani magana da ya burge ni cikin miyar da ya kasa manta albasa da manda.
Ya ce aminanmu na arziki na ƙasashen wannan da suke cikin ƙungiyar ECOWAS su ne aminanmu. Kuma tun kan a tsaron aka yi kwanɗi na gaya ma mutane dama cewa 'yan Najeriya mu ba abokan gabalmu ba ne, gabalmu da Tinubu muke yi da kai, ƙaramin kafiri Tinubu kai. Kuma in Allah ra wallahi ECOWAS sai ta watse. Ai yanzu cewa shugabannin Nijar kun ɗauki Cani bai san me yake ba, kun ɗauki sojawan Nijar ba su san me suke ba, ko kun gaji da kiran a yi ƙabilancin, kun gaji da kiran a sabke su zabarmawa ne kaza. Yo ba zabar me za a gaya mishi Nijar? Ai ni da wa'annan wa'anda aka kada daga kan mulki sau dubu ƙara zabarmawa su na san ana aka ahe su. Su ku gaya ku gwada mu ubansu da uwarsu, ku gwada musu. Ka fito kana cewa wai yanzu wai a sasanta da su. Kiran da zan yi, ku tura wannan saƙon Baba Cani, ku tura mishi, ku tura wa Baba Cani horin wata bakon na ko'ina nika gari noman dutse. Baba Cani kar ku sake ko wani ministan ku ya tsara zama da ECOWAS. Yo in suka koma cikin ECOWAS, yo ai an yi tabanzal. ECOWAS Faransa ce take jagorantar ta. Kenan mun kori Faransa muka koma ECOWAS, an buga ba a faɗi ba kenan. Yo su maido Faransa ma da jakadan Faransa. Kenan kun ai a yanda kuka ɗauki mahukuntanmu na Nijar ba su san me suke ba, bisa iyawa haka kuka ɗauka. Kai da kanka gashi ka fito ka ce wai a baku makamai kamar na Ukraine. Christopher Musa, kai da kace kirarin ka je ka tada wata ƙasa kuma ka ce wai tsaro aikin ya gagare ko wai bukwa iya abin ya muku yawa. Ashe da ma lokacin ina sojan ka da kace za su motsa. Maganar nan ka manta ta. Ni yan Nijar duka su tari su yahe ma, wallahi ni ba gafara, ni da kai mun sa kahol wando ɗaya har gaban Allah. Duk wani shilgaba a nan duniya, a doron duniya, ko mun matsayin shi da ya fito zagi soja mu ko ya bata mu sojoji, wallahi dandalin social media nan za mu hau mu ci ubansa ko wane ne, sai mun zagi uwarshi mun zagi uban shi. Mutuwa ce kuke takama da shi. Samarin Nijar, abinda nake so in gaya muku, barazana da ake muku da yaƙi, shi Christopher Musa mun ga yaƙin da bai gani ba a matsayin shi na soji yau, wallahi da wannan hanna na dawo makamin da bai dawo ba. Ƙarya ke, ina yake makamman da kuke ɗauka a nan ƙasar yan buwa ba ma masu tarya ta kari makamin da suke ɗauka ya ci uwan na.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan jawabin, na san cewa ka ji dukkan abin da ya faru. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a dangane da wannan rahoton da suka tsaya suka saurara. A yanzu haka wasu daga cikin 'yan Najeriya, maganar da muke muku, suna goyon bayan cewa a yi juyin mulki sakamakon abubuwan da yake faruwa a ƙasar tamu ta Najeriya. Inda yanzu haka wasu kuma da yawa sun bayyana cewa babu wani maganar juyin mulki a Najeriya, domin ko an yi juyin mulki ƙasar ba za ta saitu ba yadda ake so. Sai dai kuma wasu da yawan mutane sun bayyana cewa adalcin da ya kamata a yi wa Najeriya shine a sassauta tsadar kayan abinci, domin kuwa talakawa a yanzu haka suna cikin wani mawuyacin hali sakamakon kayan abinci ya yi tsada, sun rasa inda za su jefa kansu, ko so ake su mutu su kashe kansu. A yanzu haka mutane da yawa dai sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a dangane da maganar da aka yi na juyin mulki, inda a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa ya kamata a yi juyin mulkin, wasu kuma sun bayyana cewa bai kamata a yi ba. A yanzu haka kai mai sauraro, wacce shawara za ka iya bayarwa a matsayinka na ɗan Najeriya akan wannan hukuncin da ake nema a yanke na juyin mulki? Sai dai kuma dama mun gaya maka sojojin sun fito sun bayyana cewa su ba su yi yunƙurin juyin mulkin ba a jiya, amma wasu suna ganin cewa kawai sun fito sun faɗa wa duniya ne, amma a zuciyarsu suna da shirin yin juyin mulki ga Najeriya domin a samu ci gaba. A yanzu haka kai mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da wannan jawabin da kuka saurara da kuma rahoton? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.